Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Kowane lokaci da ka ɗauki mataki ka gina wani abu, ko da domin ka gina rayuwarka ne, ko ka gina bangaskiyarka, ko ka gina aurenka. Kowane lokacin da kana ƙoƙarin ka yi wani ci gaba a rayuwarka, za ka gamu da hamayya. Yesu ya ce a cikin duniya za mu gamu da tsanani. Wancan alkawari ne kawai kamar ka shuka kuma za ka yi girbi. Magabci baya murna samsam cewa kana nan a yau, baya murna samsam cewa ina nan a yau. Kuma a gaskiya zai zama watakila da mamaki da mun san ko mutane nawa ne sun yi niyyar zuwa. Amma wasu cika sun zo masu kan hanya, kuma ba su sai da za su ratsa ta ciki ba. Littafi mai tsarki ce a Kolosiyawa Sura 3 cewa mu ƙwallafa zuciyarmu kuma mu bar shi a ƙwallafe. Kuma ina tsammani wani yana da amfani sosai sa'an ka shirya zuciyarka cewa za ka yi wani abu. Kada ka canza shi a cikin minti 5 masu zuwa saboda zai zama da wahala ko zai kasance da ɗan takura kaɗan. Idan akwai wani abu da muna buƙata, muna buƙata mu san me ya kamata muna yi, kuma muna buƙata mu je mu yi shi ko da ya yadda muke ji. Mutane suna tambaya ta wasu lokuta, ta ya kike ji game da dukan tafiye-tafiyen da sai kin yi? Sai na ce wani lokaci, kun san me, ban tambayi kaina ba na dogon lokaci. Da ban mamaki abin da dukanku za ku iya yi da ba ku tambayi kanku ya kuke ji game da shi ba. Ba na ƙara tambaya kaina kuma game da ya nake ji akan motsa jiki ba saboda na san cewa wani abu ne kawai wanda zan yi. Don haka za ka samu cikas. Yanzu zai yiwu ba za ka samu hamayya da yawa ba idan kawai ba ka ƙoƙarin yin wani abu da rayuwarka. Amma zan gaya maka cikakken gaskiyan, zai fi damuwa sosai idan shetan baya damuna fiye da in yana yi. Ka ji abin da na faɗa? Aƙalla idan Iblis zai gaba da kai, ka san mai yiwuwa kana ƙoƙari ka yi wani abin da ya dace ne, kuma cewa kana bukatan ka ci gaba da yi. Kuma ina tsammani yana da amfani ga mutane su gane wannan, za ka kasance da hamayya, amma wannan ba wani abin da ya kamata ka damu sosai a kai ba ne saboda ka riga ya ka ci nasara. Roma Sura 8 ya ce mun fi gaban masu nasara. A cikin tsakiyar waɗannan abubuwan da suke faruwa, mun fi gaban masu nasara ta wurin Kristi, wanda ya ƙaunace mu, da kuma cewa babu wanda zai raba mu da wancan ƙaunan. To ina tsammani kasancewa fiye da gaban masu nasara yana nufin cewa kafin ma damuwa ya zo, na san yadda zai ƙarasa. Wancan baya nufin cewa muna ƙaunan bi ta ciki ba, amma ga labari mai daɗin, za mu iya bi ta ciki kuma mu fito ta ɗayan ɓangaren. Sau da yawa idan ka tambayi wani ya suke, za su gaya maka me suke bi ta ciki. Amma ƙwarai ina tsammani muna buƙatar mu yaba masu cewa suna bi ta ciki. Godiya ga Allah cewa baka makale a tsakiya a ciki ba ko kuma bai binne ka a ƙarƙashin shi ba, amma kana bi ta cikin shi kuma za ka fito ta ɗayan ɓangaren. Ko da menene kake fuskanta yanzu, za ka yi nasara. Ko da menene kake fuskanta yanzu, za ka fito ta ɗayan ɓangaren. Wannan ma zai ƙare, wannan ma zai wuce, kuma in gaya maka wani abu mai burgewa, wannan asiri ne wanda magabci bai sani ba, zai yiwu yana ji amma dai ba zai yarda da mu ba. Sa'an da ka fito ta ɗayan ɓangaren na wannan abin da kake bi ta ciki da ke da wahala, za ka ƙara zama mutumin kirki fiye da lokacin da kake kafin ka shiga ciki. Kuma ka san menene kuma za ka samu, za ka ƙara samun gogewa da amincin Allah. Kuma don haka wani lokaci idan ka samu damuwa, ba zai ma dame ka sosai kamar yadda ya yi ba a wannan lokacin saboda yanzu ka ga adalcin Allah. Don haka ya zama maka da sauƙi sosai ka gaskanta Allah a wani lokaci mai zuwa. Don haka kowane lokaci wacce ya faru kana ƙara zama da ƙwarewa sosai a wurin amincewa da Allah. Don haka kuma ka san mai zai faru, za ka iso inda a ƙarshe ba ka ma sanin sa'an da cikas yana kan hanyar ka ba saboda ka koyi yadda za ka magance abu ka kuma ci gaba da rayuwarka kawai ka yi abin da ya kamata kana yi. Komai na da wahala a farkon tafiyarmu da Allah fiye da yadda yake idan ka jimre. Nawa daga cikin ku kun yi ta tafiya da Allah da daɗewa kuma za ka iya tabbatar da wannan cewa da zaran ka daɗe kana tafiya da Allah, da zaran yana da sauƙi ka bi ta cikin abubuwa. Ka gane?
Ina da ƙaramin sako da nake a wani lokaci da ake kira yin nasara a tsakiya. Kuma ka san akwai farko ga abubuwa kuma da fatan akwai ƙarshe ga abubuwa. Abin tausayi, wasu ba su taɓa kaiwa ga ƙarshen komai saboda ba su sai da za su yi nasara ta cikin tsakiyan ba. Don haka yau muna so mu yi magana akan yadda za a ci nasara akan hamayya. Korintiyawa ta biyu Sura 2 aya 14 ya ce, amma godiya ga Allah wanda kullum yana kai mu gaba cikin nasara cikin Kristi. Kowa ya ce kullum. Yanzu wacce ba nufin cewa ba za mu haɗa kai da Allah ba fa, muna yi, za mu iya kawar da nasarar mu. Amma idan za mu saurari Allah mu yi abu da yake gaya mana mu yi mu kuma dage, kullum za mu fito ta ɗayan ɓangaren. Ina so in sake cewa kuma zan faɗe shi sau 20 a wannan safen. Ko da menene kake bi ta ciki, za ka biyo ta cikin shi kuma ka fito da nasara ta ɗayan ɓangaren. Ina tsammani mutane suna buƙatar su ji wannan yau. Kowa ya ce zan yi nasara. Amma godiya ga Allah wanda kullum yana kai mu gaba cikin nasara cikin Kristi. A matsayin kofi na nasarar Kristi. Shekaru da yawa da ya wuce, wani safen ranar shaidar godiya, kuma ina cikin ɗan ƙaramin ofishina inda nake zuwa kullum ina yin addu'a da kuma ɗaukan lokaci da Allah. Sai na fara gode ma Allah, musamman ma a wannan ranar saboda ranar shaidar godiya ce, kuma ina da wani irin ɗan kamar na ga wani abu a cikin ruhu, kuma na ga kamar kwalin kofin da ake ci a gasa da dukan wannan kyaututtukan a ciki. Kuma ka gane wani lokaci za ka je gidan wani kuma mai yiwuwa idan suna da yaron da ke buga wasa kuma yaron yana iya buga wasan sosai, za su iya kasancewa da wani wuri a gidan nasu inda suke ajiye yawan kofunan nan. Kuma wannan yana nuna maka ko ma wa yake da waɗancan kofunan gwani ne a cikin wannan abin, ko kuma sun ƙware sosai a yin wannan abin. Don haka na jira domin irin in ga menene wancan yake nufi, abin da nake gani yana nufin. Allah ya yi mani magana a zuciyata amma ba ni da sani game da wannan nasin a wannan lokacin. Kuma abin da ya sa a zuciyata shine ke kofin nasara ce na alheri na. Kin biyo ta ciki kuma kin fito waje ta ɗayan ɓangaren. Yanzu kina amfani da jin zafinki kina taimakon sauran mutane. Kuma ya ce, ina da kofi maki a cikin kwalin ajiye kyaututtuka na a sama. Ina sa mutane su san cewa ni gwani ne wurin farfadowa da lalatattun rayuka. Amen. Ina da wani ɗan ƙaramin kofin da na ajiye yana zaune a kan kanta na. Kawai don tuna mani cewa na fito waje ta ɗayan ɓangaren, kuma na zama da amfani da kuma yabanya. Ban hallaka a tsakiya ba. A gaskiya na aiki da Allah, na bar shi ya kawo mani nasara, ba ma ni kaɗai ba amma da sauran mutane, kuma wancan ne zaɓin da muke da shi. Sa'an da muke bi ta ciki za mu iya ko dai mu takuru mu fasa mu kuma bari mu yi tsami da ɗaci da zama da kiyayya wanda mutane da yawa suke yi. Akwai mutane da yawa sosai a duniya da suke fushi da Allah saboda Allah bai yi abin da suke tsammani ya kamata ya yi ba. Ba mu ne za mu gaya ma Allah abin da zai yi ko kada ya yi ba, ya kamata mu amince da shi ko da menene. Kuma lallai kada mu taɓa ɗora ma Allah laifi saboda damuwoyinmu. Don haka ko dai ka zama ko kuma kana kan hanyar ka na zama kofi na alherin Allah kai ma. Bari in sake faɗa kuma shi gwani ne wurin sake farfaɗowa da ƙaryayyen mutunci. Amen. Yanzu sarari yake cewa idan ka karanta littafi mai tsarki, za mu kasance da gwaji, za mu sha tsanani, za mu kasance da adawa, za mu bi ta cikin abubuwa. Ba a yi mana alkawarin wani rayuwa da ba zai taɓa kasance babu wani irin adawa ba. A gaskiya ma idan ka karanta littafi mai tsarki za ka fahimci akasin haka ne kawai. Yanzu ga abin da yake da burgewa. Ko kai Krista ne ko ba Krista ba, dole za ka kasance da wannan wata rana. Don haka me yasa za ka bi ta ciki kai kaɗai? Me yasa ba za ka samu Allah ya kasance a gefenka? Ka samu taimakon da kake buƙata domin ka iya bi ta ciki da nasara, ka bar Allah ya yi wani abu mai kyau daga ciki ba. Saboda littafi na mai tsarki da naka ma ya faɗa a Roma Sura 8, duka al'amura suna aikatawa zuwa ga alheri. Zai kasance ba dukansu ne za su yi kyau ba, amma sa'an da ka haɗa su duka suna aikatawa zuwa ga alheri ga waɗanda suke ƙaunar Allah kuma an kiraye su ga nufinsa.
Don haka idan kana ƙaunar Allah kuma kana son kadararsa, ban damu da abin da ya faru da kai a baya ba. Allah zai iya haɗa su duka, ya girgiza su, ya kuma sake fitowa da shi saboda wani abu mai kyau a rayuwarka. Amma sai ka gaskanta da wancan. Ya kamata ka gaskanta da wancan. Don haka idan na faɗi cewa sa'an da al'amarinka yana da wahala na musamman kuma tunaninka na farko shine to ban san ta yadda wannan zai yi aiki har ya yi kyau ba kawai. To sai ka sake jin wannan saƙon akai, akai, akai har sai wani ya kai ka ga inda za ka ce na gaskanta da shi. Haba, babu gaskiyar da ke cikin Littafi Mai Tsarki da ke yi mana wani kyau sai mun gaskanta da shi. Kuma sai mun ba da gaskiya kafin mu gani a tsarin Allah in mun gaskanta, sa'an nan a ƙarshe za mu gan shi. Don haka za mu gamu da adawa, amma yadda muke yi da hamayya shine muna so mu yi magana a kai a nan yau. Ba ɓatu ba ne wanda ko za mu samu ko ba za mu samu ba, za mu same shi. Sa'an da muke bi ta cikin abubuwa, ko dai mu samu shaida ta ban gaskiya, za mu fito da shaida wanda ke akan kirkin Allah da ikon Allah, ko kuma ya gurguntar da ƙarfin shaidarmu. Da har mutanen da sun san mu a matsayin Kiristoci ba za su ƙarfafu su nemi Kristi ma kansu ba saboda ba su ganin shi yana yi mana wani kyau. Ɗaya daga cikin abubuwa masu girma da za ka yi a gaban abokananka marasa ba da gaskiya shine ka natsu a cikin lokacin wahala. Ka kasance da farin ciki a cikin tsakiyar wahala, kuma ka kasance da salama a tsakiyar guguwa. Muna da matuƙar buƙatar natsuwa yau. Mutanen da za mu iya dogara a kansu su kasance daidai a cikin kowane al'amari, ba kawai su yi ta sama da ƙasa a cikin al'amuransu ba. Muna cin nasara sa'an da Iblis ya muguntarsa mafi tsanani, kuma mun fito muna ƙaunar Allah da taimakon mutane. Zan sake faɗe shi kuma, muna yin nasara sa'an da Iblis ya muguntarsa mafi tsanani da zai iya yi, kuma muna fitowa daga ciki har yanzu muna ƙaunar Allah da taimakon mutane. Roma Sura 12 aya 17. Kada ku aika wa kowane mutum mugunta da mugunta, amma ku yi tattalin al'amura na gaskiya da kyau da girma da niyyar kasancewa sama da zargi gaban dukan mutane. Don haka, wannan wani hanya ne daban na faɗa abin da nake magana a kai yau. Sa'an da wani abu wanda ba kyau ya faru da kai, kada ka yi ƙoƙarin mayar ma wani daban. Amma bari halinka ya kasance ba za a kawo zargi a kanka ba. Idan ya yiwu, ku yi zama lafiya da dukan mutane gwargwadon iyakarku. Yanzu zan yarda cewa akwai mutane kaɗan ne kawai waɗanda ba za su shirya da kai ba, ban damu da me kake yi ba. Amma muna da haƙƙi na zama masu kawo zaman lafiya, masu kawo zaman lafiya da tabbatar da zaman lafiya. Kada ka taɓa ka yi jinkirin zama na farko da zai nemi gafara. Na ce kada ka taɓa ka yi jinkirin zama na farko kana cewa to ai ba laifina ba ne wancan, babu damuwa. Babu damuwa. Cire husuma daga rayuwarka shine ya fi amfani fiye da ka zama mai taurin kai kana cewa to ba zan baka haƙuri ba saboda laifinka ne. Na tuna da rashin hikimar gaya wa Allah wani lokaci sa'an da yana iza ni in sake ba wa Dave haƙuri, kuma sai na ji kamar ni ce kawai nake ta yin wancan. Kuma a gaskiya na yi ƙoƙarin gaya wa Allah cewa wancan ba lokacina ne na yi ba, lokacin Dave ne. Wancan bai dace ba Allah, na roƙe shi gafara lokacin baya, yanzu lokacinsa ne. Amma dai na kasa samun nasi da ya ce ka roƙi gafara ka kawo salama in lokacinka na yi ne. Don haka ga abin na farko da zai kawo salama shine mafi ƙarfi a cikin Allah. Amen. Na farko da zai je ya ce, duba, na yi laifi, ka yi haƙuri. Muna buƙatar mu samu salama. Dave da ni ba mu ajiye tarin shirme a tsakaninmu, muna zama da salama. Ba zan iya yin faɗa da shi dukan safe sa'an nan in tsaya a nan sama ina wa'azi in kuma yi tsammani zan kasance da wani shafewa akan rayuwata ba.
To don haka sai mu tabbatar da cewa ba mu yi wani rayuwa ɗaya a gaban jama'a domin mu burge mutane da wani rayuwa daban kuma a gida a bayan rufaffun ƙofofi ba. Aya 19, kada ku ɗauka wa kanku fansa ƙaunatattu, amma ku kauce wa fushi. Gama an rubuta, ɗaukar fansa tawa ce, ni zan yi sakamako, in ji Ubangiji. Amma idan makiyinka yana jin yunwa ka cishe shi, idan yana ƙishi ka ba shi sha, gama garin yin haka za ka tara masa garwashin wuta a kansa. Kuma na san wani lokaci muna kamar ƙwarai. Amma ba abin da wance yake nufi kenan ba, ba abin da kake tunani ba ne yake nufi. Idan za ka je ka karanta sashin da ke kan misalai 25 wanda ba za mu je can ba, lalle yana cewa waɗancan garwashin, garwashi masu zafin shine ƙauna da ake zubawa akan makiyinka wanda yake narkar da zuciyarsu, yana nuna masu ƙaunan Allah. Ka gane, idan kana kallo na talabijin ka ji labaru da yawa da nake faɗa, amma dauri ɗaya daga cikin misalai a cikin rayuwata, kuma na tabbata kuma kuna da wasu, shine sa'an da Allah ya ce mani in kula da babana wanda ya ci zarafina a cikin shekarun rayuwarsa na ƙarshe har sai da ya mutu, kuma a cikin yin hakan Allah ya yi amfani da ni an kawo masa ceto, kuma na kai ga na yi masa baftisma, da ganin shi ya canzu gaba ɗaya. Amen. Bai roƙe ni gafara ba har sai da ya kai shekaru 80 saboda abin da ya yi. Amma yana sama yanzu, kuma na tabbata yana murna a yayin da nake ba da labarinsa, saboda a ƙarshe muna samun abu mai kyau daga ciki. Amen. Yanzu zan gaya maka cewa abu ne mafi wuya, ɗaya daga cikin abubuwa masu wuya wanda na taɓa yi, saboda ya ci kuɗi da yawa, ya ɗauki lokaci da yawa, kuma ba wani abu ba ne na musamman wanda nake so in yi. Amma abin da ya kamata mu gane shine ba sai mun so ne za mu yi kowane abu da muke yi ba. Ba na tunanin cewa Yesu yana so ya je ga gicciye ba. Amma akwai wani ɓangare nashi, ɓangare na ruhaniya da yake so ya yi wa Allah biyayya fiye da baya so ya kasance da rashin jin daɗi. Don haka idan kana so ka yi wa Allah biyayya fiye da baka son ka kasance da rashin jin daɗi, to za ka yi kowane abin da Allah ya ce maka ka yi, kuma wancan ya haɗa da yin kirki ma makiyanka. Na san wancan yana da wahalan ji. Roma 12:21, ɗaya daga cikin nasosin da na fi ƙauna. Kada ku rinjayu ga mugunta, amma ku rinjayi mugunta da nagarta. Don haka idan kana da damuwa, matsayi na iko da ya kamata ka ɗauka a matsayinka mai ba da gaskiya shine ina da damuwa, amma zan ci gaba da yin kirki ga kowaye kamar yadda zan iya yi. Wayyo, gara in sake koma baya in sake maimaitawa kuma. Sa'an da kana da damuwa, kada kawai kana kamar,
Iyo, ka gane.
Bari in tafi lunguna in yi liyafa ta tausayin kai dukan yini. A'a, sai ka dubi nesa zuwa gaba da wancan domin ka ga abin da maki yake ƙoƙarin yi. Wancan ne abin da yake ƙoƙari ya yi maka, ya cire ka waje domin kada ka bauta wa Allah, kada ka yi sujada wa Allah. Kana zama ne kawai a gida kana jin tausayin kanka. Kuma wancan baya taimako, baya canza komai, ka amince da ni, na gwada yin shi. Baya taimako. To yanzu, abokina wanda fasto ne shi, ya kasance cikin bishara na dogo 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 dogon lokaci. Kyakkyawar matarsa matashiya ta mutu ta cutar kansa. Yanzu ga ma'aurata su kasance cikin adalci, sun yi aiki sosai cikin bishara. Al'amari mara dacewa, wane hikima za ka iya samo daga cikin wancan? Amma ya ce abu na farko da ya ce wa Allah da ta mutu, kuma ina so ka fahimci wannan a yau saboda wannan lallai wurin haɗi ne na wannan wa'azin yau. Abu na farko da ya ce wa Allah, ya faɗa abubuwa guda biyu. Abu na farko da ya faɗa shine, Allah ka taimake ni in wannan daidai. Ina fatan wani a nan zai gane zurfin wannan maganan. Ka taimake ni in wannan daidai. A wani zance yana cewa, Allah ina so in wakilce ka daidai.
A cikin wannan al'amari. Ba na so in fushi da kai, ba na so in ɗora laifi a kanka, ba na so in mugun tunani, ba na so in tagumi, ba na so in kasa bi da wannan daidai. Ubangiji, ka taimake ni in yi wannan daidai. Na ji daɗi ƙwarai game da wannan a wannan taruwan na yau, kuma ga waɗanda suna kallo a talabijin, saboda ina tsammani idan wancan zai zama addu'armu na farko sa'an da muka samu damuwa. Ka yi tsammani kawai yadda wancan zai canza abubuwa. Ubangiji, ka taimake ni in wannan daidai. Ina so in wannan daidai. Abu na biyu da ya ce, kuma wasu ku za su irin, "Ah, ban san game da wancan ba." Abu na biyu da ya ce kuma ina son shi, ya ce ba zan taɓa tambayan ka me yasa ba. Yanzu ba na tsammani cewa bai dace ba idan an tambayi me yasa na yi kaso na wancan a rayuwata, amma abin shi ne, yawancin lokaci ba ka samun amsoshi ko kuma ba ka samun wancan wanda kake so. Kuma amma abin da yake yawancin faruwa shine za ka rikitar da kanka. Haba yanzu kawai ina so in taimake ka kawai yau, ina so in taimake ka kawai. Don haka ba zan gaya maka cewa ba za ka iya tambaya me yasa ba. Wancan tsakaninka da Allah ne, amma ina so abin da ya faɗa na yi zaɓe da wancan, saboda na ɓata shekaru da yawa na rayuwata ina tambayan Allah me yasa bai cece ni daga wancan al'amari na cin zarafi da nake ciki a sa'an da nake ƙaramar yarinya ba, saboda na yi addu'a na roƙi Allah ya cire ni daga cikin wancan al'amarin. An sake mana haifuwa sa'an da nake shekara 9 kuma na yi addu'a na roƙi Allah ya cire ni daga ciki. Kuma ba wancan ne ya faru ba. Kuma ban san me yasa ba. Amma na daina da daɗewa a can baya ƙoƙarin fahimci me yasa. Sai kawai na yanke shawarar zan bar Allah ya yi wani abu mai kyau da shi. Kuma ba zan ƙara ɓata sauran rayuwata ina kasancewa tsiyace saboda ba zan iya fahimci me yasa da ke bayan waɗancan shekaru 15 na farkon ba. Amen. Aminci kullum zai buƙaci wasu tambayoyin da ba za a amsa su ba a rayuwarka. Idan ka gane kowane abu, to baka bukatan wani aminci. Wannan ne inda muke yarda cewa Allah yana da kyau. Kuma ko da yake ba mu gane ba, saurara, akwai mugunta da yawa a cikin duniya. Tsari na zunubi yana tafiya barkatai a cikin duniya. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa kawai saboda yanayin da duniya ke ciki yau, kuma shedan yana raye kuma lafiyansa garau a dauron ƙasa. Kuma ka gane wasu lokutan muna buɗe kofofi, amma wasu lokutan kun gane magabci yana yaƙanka saboda kana yin wani abin da ya dace. Ban san duka me yasa ba. Littafi mai tsarki ya ce gama mun sani bisa bisa, muna annabci bisa bisa, amma godiya ga Allah rana yana zuwa lokacin da za mu san, ko da yake an san mu, dukan amsoshin da kai da ni muke so za mu samu da zarar mun wuce zuwa cikin zama a cikin kasancewa tare da shi cikin zahiri. Amma yanzu kam Allah ya ba mu baiwa, ya ba mu ban gaskiya. Don haka bai kamata mu haukatar da kanmu ba. Bai kamata mu yi baƙin ciki ba, bai kamata mu rikice ba, bai kamata mu tsani kowaye da ya taɓa ji mana ba. Muna da wani zaɓi, za mu iya mu ce, zan amince da kai Allah. Zan amince da kai. Ka taimake ni in wannan daidai.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.